Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa fa ya yi abin da ya rage ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran bai wuce awa ɗaya ba, ya samu kira daga ƙasar Qatar, UAE a kan cewa ya dakata da kai wannan hare-hare, kana ya dakata. Amma a cewarsa saura awa ɗaya tallin tal, abin da bai gaza haka ba, ya ƙaddamar da zazzafan hare-hare a ƙasar Iran. Waɗannan ƙasashe guda uku, Qatar, UAE da Saudiyya, jagororinsu suka kira shi suka ce ya dakata da waɗannan hare-hare. Amma da yanzu maganar da ake ciki, ƙasar Iran tana cikin wani hali na bambamewa, in ji fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato abin mamaki, wani zai ce wai ko musulmai ne kawai ko kuma masu goyon bayan Iran ne kaɗai idan shugaban ƙasar Amurka ya magana ake maida mai da martani. A lallai kai ba mai bibiyan labarai ba ne. Ka je ka duba shafin Department of War na ƙasar Amurka. Idan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa wani rubutu, su ma suna ƙara wallafawa. Ka je ka riƙa karanta comment section, ka je ka ga su waye suke ƙalubalanta ko kuma ɗaukar magana ba wata magana mai girma ba. Za ka ga mafi akasari hatta al'ummar ƙasar da mahukuntan ƙasar su kansu kawai sun fara ɗaukan maganganun shugaban ƙasar Amurka a matsayin wata drama kala-kala. Saboda an fi ga abubuwa masu zafi da suka fi girman waɗannan sun faru, amma babu abin da ya faru. An fa ɗauki soja 15,000 da jirgin yaƙi 100, an yi assembling ɗinsu da zummar za a yi wiping ɗin Strait of Hormuz, inda aka ce fa babu navy ko ɗaya, sun ƙare. Ya ce gaba ɗaya jiragen yaƙin ruwan ƙasar Amurka Iran ba su wuce guda 150 ba, duka an yi sinking ɗinsu da under sea. Haka yake cewa, har ma ya wallafa hakan a kafafen sada zumunta yana dariya. Ya ce wai drones ɗin da Amurka Iran suke amfani da shi suna da laser weapon, ba ma sai sun yi amfani da wani nau'in makami ko wani interceptor ba, laser kawai ake amfani da su ana kakkaɓo su kamar butterfly suna faɗawa cikin ruwa. Haka fa ya ce. Amma duk da irin waɗannan nau'in makamai an kasa wucewa ta Strait of Hormuz, an kasa buɗewa. Aljanu ne suke tare da gurin koko su waye? Navy ne. Ma'ana dai ashe duk labarin nan labarin ƙanzon kurege ne. Haka zalika a wannan operation ɗin da aka ce za a ƙaddamar, kwatsam sai gashi an dakatar da operation ɗin, ba a fara ba. Yanzu kuma ya ce they are fully locked and loaded, kawai awa ɗaya ya rage su fara ragargazar ƙasar Iran, kawai aka kira shi aka ce a dakata kar ya kai wannan hari. Shi ne fa ya dakata, wai cewa wai ƙasar Iran yanzu ta shirya, za ta ba da haɗin kai da yiwuwar wannan karan duka muradan ƙasar Iran ta sauka, ta yadda da abubuwan da ƙasar Amurka ta buƙata, sai abubuwa su daidaita. Menene asalin abin da ya sa abubuwa suka dakata da kai wannan hari? Ba fa kiran shi kawai suka yi haka nan ba don suna ganin abubuwa ba su dace ba ko kuma bai kamata ya kai hari ba, ba gaskiya ba ne. Bari in gaya muku dalilin da ya sa waɗannan ƙasashe guda uku suka kira shugaban ƙasar Amurka suka dakatar da shi. Iran ta sani already za a kai mata wannan hari. Na zo nan na yi bidiyo sun fi guda uku zuwa huɗu ina muku bayani. Akwai sabon hari da ƙasar Amurka take shiryawa za ta kai ma ƙasar Iran. Na gaya muku, wanda na ce ana so za a yi ground har da ground invasion, za a ƙwace Kharg Island, za a shiga a ƙwace uranium, wanda na gaya muku wannan haɗi ne tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahuda ake so a kai wannan hari. Na muku bayani, bidiyo ya fi guda uku, wanda wannan harin already Iran ta riga ta samu information. Mai bibiyan labarai ya ga bidiyon yadda aka ga wani mai ilimi haka na makamai ya zo gidan tibin fa ƙasar Iran yana koya wa mutane in public yadda za su sarrafa bindigogi. Kaga an saka mata ma sun ana koya musu. Ma'ana wannan is a display da ake nuna ma duniya cewa, ko kuma Iran take nuna ma duniya cewa, kama daga maza, mata, matasa na ƙasar a shirye suke duk wani sojan ƙasar Amurka ko Yahudu da ya sake ya saka ƙafa a cikin ƙasarsu, ba ma da iya soja zai faɗa ba, sojojin ƙasar ba, hatta al'ummar ƙasar za su yaƙe shi. Ina ganin masu bibiyar labarai a kafafen sada zumunta sun ga irin waɗannan bidiyoyi suna faruwa. Already Iran they are well prepared, suna jiran wannan attack ɗin. Sannan kuma a attack ɗin akwai abubuwa da dama da aka shirya da ake so a yi destabilizing ɗin ƙasar Iran da sauransu. Na gaya muku akwai makamai ma da aka so a shigo da su ta yammacin ƙasar Iran, shi ma ƙasar Iran ta yi nasarar kama waɗannan makamai, ba a samu nasara an shigo da su ba. Da dai plotting da aka yi ta yi, Iran tana gano wannan abubuwa tana dakatarwa. A da haka duk waɗannan shirye-shirye ƙasar Iran ta riga ta gama yi na tunkarar waɗannan ƙalubale, kuma sai Iran ta fuskanci ba fa iya waɗannan hare-hare za a kawo ba, akwai maganar infrastructure da abubuwa da dama da ake shirin za a yi targeting ɗinsu, wanda ita a Amurka tana ganin da ita da ƙasar Yahudu idan suka kawo waɗannan hare-hare sun sha ƙasar Iran basalla, sun bar su da asara. Ma'ana ai mafi akasari hare-haren da aka kai ma ƙasar Iran, duk da an taɓa mata infrastructure, amma ita ta fi mai da hankali akan military bases ɗin ƙasar a waɗannan ƙasashen na Gabas ta Tsakiya. Wanda kun sani Coordinated attack ne. Wanda ya gaya maka babu hannun waɗannan ƙasashe bai ma fahimci yadda tsarin yaƙin yake ba, da hannunsu a ciki dumu-dumu. Amma ƙasar Iran bata mai da hankali gurin lalata infrastructure ɗinsu ba, sai dai kawai base base ɗin sojojin ƙasar Amurka. Abin da ya faru shine sai ƙasar Iran ta fara yin jirwaye mai kamar wanka, ta fara yi ma tufka hanci, sai ta fara amfani da drones tana kai hare-hare manya-manyan gurare masu muhimmanci a cikin waɗannan ƙasashe. An ga hari da aka kai da drone Baraka Nuclear Facility na UAE, wanda wannan babbar cibiya ce ta wutar lantarki, amma dai aka ɗan kai hari irin a nuna masa fa wannan guri a buɗe yake, it is open for Iran to attack da kowane irin makami. Amfani fa ta da drones, amma drones ɗin ya kai wurin, ba ta yi lalata wurin ba, amma ta nuna musu ne fa za mu iya kawowa nan guraren. Haka irin ƙasashen Saudiyya, haka ƙasashen Qatar, haka ta dinƙa yi. Kusan kullum sai ta ɗan jefa drone wani guri da ba a yi tsammani ba, a gan shi ya je gurin dan dai a tabbatar wannan makami zai iya kaiwa wannan guri. Wato tana ta ɗan musu jirwaye mai kamar wanka ne. Kuna fara kawo mana hari, ko kuma Amurka ta fara kawo mana hari, to kuma you are under attack. Dukkan waɗannan gurare sai mun lalata su in aka lalata mana namu. Wato sai suka fahimci fa ga fa saƙon da ƙasar Iran take aika musu, sai suka ankara. Jiya da suke maganan za su kai hari a sun dakatar yau. A jiyan kaɗai ƙasar Iran ta tura drones kusan 48 a Gabas Tsakiya tana kai irin waɗannan hare-hare na gargaɗi. Kuma waɗannan ƙasashe suna ganin waɗannan drone ɗin suna ta intercepting ɗinsu, wanda a ƙarshe fa shine fa suka kira fa ƙasar Saudiyya. A suka kira ƙasar kai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, suka gaya mai a dakata. Yanzu haka na gama sauraron a saƙo daga mai magana da yawun gwamnatin ƙasar a Qatar, yana faɗin dalilin da ya sa aka yi postponing ɗin wannan yaƙi. Yake cewa sun fara duba maslahar al'ummar ƙasarsu da abubuwa da zai iya shafan waɗanda ba su ba su gani ba idan wannan yaƙi ya ƙara escalating, aka ci gaba da wannan yaƙi. Saboda haka akwai maslaha ta duba abubuwa da za su iya faruwa ga al'umma da kasuwancinsu da abubuwan da waɗanda ba su ba su gani ba. A don haka suke ganin kamar tun da ƙasar Pakistan ta mai da hankali ka'in da na'in tana so ta sulhunta wannan yaƙi, to me zai hana a ɗan ƙara ba wa ƙasar Pakistan dama ta ƙara shiga tsakiya domin a daidaita wannan lamura? Wato kun ji fa abin da mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Qatar yake wannan bayanin kenan. Ba bayani yake na maslahar mutane ba, maslaha ce ta su ma. The same abin da ya faru da Iran, the same abin da ya faru da su, abin da zai faru da su kenan. Shine nan suka gane cewa fa a ƙarshe Amurka ba za ta cutu ba, ita ma ƙasar Yahudu ba lallai ba ne ta cutu, su za a zalunta, a raina masa hankali. Tuntuni abin da ake gaya musu kenan sun kasa fahimta. Babu wani base ɗin ƙasar Amurka da yake cikin waɗannan ƙasashe don ya kare rayukansu ko dukiyarsu ko wani abu nasu. Ƙarya ce, babu. Kawai suna yaƙi ne don su kare ƙasar Yahudu. Sannan kuma idan waɗannan ƙasashen misali a samu sauyin gwamnati a ce za a yi bore, to waɗannan base base ɗin za a yi amfani a yaƙi duk wata ƙasa a Gabas Tsakiya ta ce za ta ma gwamnatin ƙasar Iran bore ko ta ce za ta yi faɗa da ƙasar Yahudu. Shine manufar waɗannan base base ɗin. Lissafin da ake ta musu kenan, ana ganin cewa su kori waɗannan sojoji na Amurka a ƙasar, su kora, sun ƙi yadda. Yanzu a yaƙin da aka yi na kwanaki 60 ɗin nan, me ya faru? Sun iya taimakon su ko sun iya taimaka musu da air defense system ɗinsu a intercepting ɗin matsaltsalu da Iran ta rinka harbowa cikin ƙasar su? Ba su yi ba. Ba ma ƙasashen su ba, su kansu Amurka su kare kansu ma sun kasa. Haka su kare kansu ma sun kasa. Haka aka rinka rusa musu base base ɗinsu, sojoji suna guduwa hotel hotel suna ɓaɓɓoyewa. Kai, sai da aka rinka cigiyar ma wani hotel, duk hotel da kuka ga Iran ta kai hari da drone a lokacin, sojojin Amurka ne sun tsere daga base base ɗinsu sun je suna ɓoyewa a nan guraren. To kai yanzu kana da hankali, ƙasar da sojojinta ba sai da suka fara gudun hijira suna ɓoyewa cikin hotel hotel, ka je ka ce ka kawo su ne su kare maka ƙasar ka? To kai idan kai naka base base ɗin ake kawo hari, ya za a ƙare kenan? Su da su ne masu every kind of air defense system da ake takama da shi a faɗin duniya, sai da suka falfala da kafafuwan suka dinka shigewa hotel hotel da wasu maɓoya inda ba za a gansu ba. Amma haka Iran haka take so ana binciko mata bayanan sirri, kawai sai da aka ta kai ma hotel hari kuma su ne a ciki. To irin abin da ake ta gaya musu kenan, su kori waɗannan mutane ba maslaha ba ce, ba alheri ba ne. Ma'ana yanzu idan aka yi resuming ɗin wannan yaƙin da shugaban ƙasar Amurka yake cewa zai ƙaddamar, saura awa 1 aka dakatar da shi, wallahi gaba ɗaya su za a cuta. Duk da rashin air defense system da ake fama da shi a Gabas Tsakiya, amma fa ita ƙasar Yahudu ko ta wani halin ƙaƙa sai an je an samo an bata don ta kare kanta. Idan za a harbo makami 10 ya fasa ƙasar UAE ko Saudiya ko ta ƙasa, to ita in aka harbo 10 nan bai fi uku su shiga ba, za ta iya kare guda bakwai. Kun ga kenan suwa za a cuta? Su waɗannan ƙasashen Larabawan za a cuta. Kuma su sai da man fetur ɗinsu ya tsaya, kasuwancinsu ya tsaya, abubuwa sun tsaya, komai ya lalace, su za a zalunta.
Kai, shi ne fa suka lissafa suka gano wannan rainin hankali ne. Idan aka ci gaba da yaƙi, ba fa su ma ba za a taimaka ba, kawai yanzu kasuwancinsu za a ƙara lalatawa, ƙila matatun man fetur ɗinsu, rumbunan fetur ɗinsu da abubuwa, Iran ta cillo makamai tana ƙonawa, ba biyan su bashi za a yi ba. Kuma a ƙarshe abin da mutane ba su fahimta ba, wani tsabar son zuciya da rainin hankali, wai fa wannan yaƙin da ƙasar Amurka take yi ba, kuɗi fa za a biya ta. Wani ma bai ma fahimci kan wannan tsarin ba fa. Ma'ana yanzu wai nan wai kare su take yi. Yanzu idan aka gama yaƙin nan, za a yi lissafin asarar da ƙasar Iran ta yi, Amurka ta yi, waɗannan mutanen sai sun biya kusan rabin wannan asarar. Ma'ana wai an zo an taimaki ƙasarsu ne, an musu yaƙe-yaƙe, an kare su. Ku duba wani tsabar son zuciya ba. Su kuma kawai suna bin su kamar ka rasa wani irin ma tunani irin waɗannan ƙasashe suke da shi. Duk da already na riga na kawo muku asalin dalilin da yasa suke bin sami'na wa aɗa'na. Dalili shine su fa kawai ba ni gishiri in baka manda aka yi. Su sun yarda dai ya za a tsare musu kujerun mulkin su, kar har su mutu su bar jikokin su gaba da sarauta. A bisa sharaɗin za su rinƙa sai da man fetur ɗin ƙasashen su da dala, kuma za su rinƙa waɗannan jagorori na ƙasar Amurka biyayya. Idan ka ce ba za a yi ba, ƙila akwai ƙaninka yana neman kujerar sarautar ƙasar, ko wani wanda yake shine crown princess, sai a zo a yi bargaining da shi, a zo a shirya, a yi plotting, a je a maka wani abu ka mutu, ba a ma san meye dalilin mutuwar taka ba, shi ya hau kan kujerar mulki. Idan kuma ku kuma karagar ku, mulkin ku a ɗinke yake, babu ta yadda za a samu wani wanda zai ce yana buƙatar mulki, sai a ce to ba fa a san ma mulkin sarauta, mulkin sarauta ai na jahiliya ne, na da ne, zalunci ne, ya za a yi ƙabilu dangi ɗaya su ta mulki? Dole ku zo ku yi demokarasi. In kuka ce ba za ku yi ba, sai a ƙirƙiri 'yan ta'adda a ƙasar, a ba su makamai, sai sun kifar da gwamnatin ku. Haka ake yi ba. Idan kuka ce ba za ku musu biyayya ba, abin da zai faru da ku kenan. Irin tsarin da suka biyo ma ƙasar Iran ta kowace hanya suka kasa cin nasara kenan, suka kuka ga suna so su rusa ta ta irin wannan hanya. To wannan shine mafi girman kuskure da waɗannan ƙasashe suke yi, amma a yanzu sun ga uwar bari, sun ɗan fara fahimta. Shine fa dalilin da yasa suka dakatar da shugaban ƙasar Amurka da wannan farmaki da zai kai, kuma ƙasar mutanen suna nan a gefe suna rurawa su dai ya za a ƙarasa aikin da aka faro. Kar fa a gama yaƙin nan su fa muradunsu ba su cika ba a ƙasar Iran. Wannan shine zance na gaskiya, wannan shine halin da ake ciki. A karon farko an ƙara ganin bayani daga sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, Mustapha Khamenei, ya wallafa wani bayani a shafinsa na Twitter, wanda a yanzu ya koma X, yana cewa fa su yaƙin da suka yi da ƙasar Amurka a waɗannan kwanaki ba ƙaramar gagarumar nasara ba ce. Yaƙi ne da nasarar shi ta kai girman nasarar da suka samu a yaƙin da suka yi da ƙasar Iraki a lokacin Saddam Hussein. Domin waɗannan ƙasashe guda biyu ƙasashe ne da suke taƙama da technology, suna ɗaya daga cikin super powers a duniya. Sun yi taron dangi domin su rusa wannan ƙasa, Allah bai ba su nasara ba. Kuma a yanzu haka idan aka ci gaba da kawo farmaki, they are ready to continue, za su iya ci gaba da wannan faɗa har illa masha Allahu. Amma dai duk da haka, bisa wasu dalilai, ina ganin dai ta iya yiwuwa ƙila a samu maslaha a wannan karo. Sai dai akwai wasu 'yan bayanai da kada bidiyon ya tsawo, zan bari a bidiyo na gaba zan saka muku domin ku ƙara fahimta halin da ake ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.